Wato yau shine ranar 22 ga watan 1 shekara 2026 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna mana wannan rana ta waliman mu ta tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. Yau gashi Allah ya amince mun kammala izifi na 40 cikin yadda Allah.
Gaskiya ne.
Kamar yadda dama muka ce, masu ƙin abun ko kukan jini suke, da yadda Allah wannan sauka yadda aka faro ta daga a'udhu billahi aka yi bismillah, haka kuma za a ce minal jinnati wan nasi. Dama wannan al'ada ce, ko mu ce hanya ce ta Ubangiji. Dama ƙarya takan fara yo gaba, sai ta zo ta fara cin kasuwa. Ana nan, ana nan, kawai sai kaga gaskiya ta zo ta tunkaro ta. Farko idan zaka leƙa Ƙur'ani ya baka labari, zai baka labarin Lata da Uzza da Manata. To Lata da Uzza da Manata sun riga Ƙur'ani bayyana duniya. Domin ana bautar Lata, ana bautar Uzza, kafin nan sai ga Annabi Muhammad ya taho da Ƙur'ani. Da ya zo sai yake ce, "Afara aitumul Lata."
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
Da ya zo sai ya tsira masu yatsa ya ce, "Afara aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra." Ya ce, "Ah, alakumuz zakar wa lahul unsa." Ya ce, "Tilka izan qismatun ziza." Kenan ya zo ne da Qur'ani ya rusa Lata, ya rusa Uzza. Shi yasa shi ma Annabi Nuhu sadda ya zo da da'awa ya tadda su Yagusa, ya tadda su Ya'uka, ya tadda su Nasara. Ya ce, "Wa qalu la tazarunna alihatakum."
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
ولا يغوث. قد أضلوا.
وقد أضلوا كثيرا.
Wa qalu, kafiran zamanin Nuhu suka ce, "La tazarunna alihatakum." Suke gaya wa ƴan uwansu kafirai, suna cewa, "Wallahi a hirɗinku mu kiyaye, kan mu bari a raba mu da Yagusa, kan mu bari a raba mu da Yagusa da Nasra." Yagusa, Ya'uka, Nasran, suka ce kar a raba mu, domin sai da mutanen manzo Allah suka riƙa cewa sauran kaɗan, in kada la yudilluna.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Ya ce in kada, ya ce ƙiris ya rage, la yudilluna an alihatina, shi wannan Annabi Muhammad ɗin ya raba mu da su Lata da Uzza. Suka ce laula an sabarna alaiha, ba dan mun yi haƙuri na riƙe su ba, da mun yi wasa da ya raba mu da Lata da Uzza. Ashe kaga farko ƙarya ce za ta zo ta fara yawo ta ci kasuwa, ana nan ana nan sai gaskiya ta zo sai ta rusa ta. Kenan mu ƙara lura da wani abu, shi ma Annabi Iliyasa sai da ƙarya ta fara yo gaba, bayan ta yo gaba yana da fin a sa shi a kama shi. Ba shi ne ba. Hey. Hey. Farko Annabi Iliyasa, wa inna Iliyasa.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Ya ce yaya?
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Ya ce a tad'una
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Allah ce wa inna Iliyasa, lalle Annabi Iliyasa laminal mursalin, yana daga cikin ma'aika. Iz qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa mutanensa, ya ce ala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Sai ya ce atad'una ba'lan, yanzu za ku riƙa bauta ma Ba'alu. Kenan Ba'alu ya riga bayyana, sun riƙe shi hannu biyu, sannan sai ya zo da da'awa. To haka shi ma Alqur'ani, shi yasa kaji an ce wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Ashe albatilun tana nan, ita gaskiya ce ta zo take korarta, shine wa qul ja'al haqqu.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Innal batil.
إن الباطل كان زهوقا.
Allah ce wa qul ja'al haqqu, gaskiya ta zo, wa zahaqal batilu, ƙarya kuma ta tafi, innal batila kana zahuqan. To shine muke gayawa al'ummar duniya, Qur'ani ya zo yanzu. Duk wata ƙarya da aka shirya, duk wani shiri da su Bukhari da Muslim suka saƙa cikin addinin Musulunci, to lokacin ritaya waɗannan ƙarerayin ne ya zo. Dama Allah cewa yi Ana ɗauko gaskiyar ne a tadda ƙarya a ji, sai a ɗauke ta a kwama mata bisa kai. Bal naqzifu bil haqqi.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Walakumul wailu.
ولكم الويل مما تصفون.
Allah ce bal lil idrabi kalimatil madiya aw lil intiqal, ya ce bal naqzifu bil haqqi alal batili. Allah ce muna ɗauko gaskiya ne mu buga ta saman ƙarya, fayadmaguhu, sai ita wannan gaskiya ta rududdiga wannan ƙarya. Yanzu yadda duk malamin hadisi in zai da hadisi, wallahi sai ya taka tsantsan da masussuka. A masallacinka kana cikin huɗu ba haka kawai da kaga wani hadisi, wallahi kaga wata kazanta dole ka tsallake, ka ce yanzu nan aka yi ma masussuka ya tona mani asiri. Ashe dama bal naqzifu bil haqqi alal batil kenan ƙarya ce, kuma ba a taɓa sanin darajar gaskiya ba sai in akwai ƙarya. Ba a gane mutunci na kuɗi sai in akwai maciyaci. Ba a gane darajar wato mai mulki sai in akwai talaka. Domin a lokacin da ya zama mai lafiya yana ganin darajar lafiyar shi, bai ƙara ganin girmanta sai ya ga majinyaci. Inda duk duniya kowa mai arziki ne, ina za a san darajar mai arziki? Inda kowa duniya mai gaskiya ne, ina za a san darajar mai gaskiya? Shi yasa yanzu in mutum yayi wani abun gaskiya, kila tuƙi yake ko napep ko taxi, a mance wasu miliyoyin kuɗi cikin napep ɗin shi. To idan ya zo ya ci giya aka gano, to sai kaga ma ana ɗaukar hoton shi ana nunawa, ana cewa wannan shine ya tsinci miliyan kaza a napep ɗin shi. To dama ba nashi ba ne, mai shi ya ba. Me yasa ake ganin ƙoƙarin shi? Saboda masu ƙarya sun yawa, macuta sun yawa. Dan a cikin mutum 100 kele da kyar za a samu mutum 10 wanda zai ba da miliyan 20 in ya tsinta a cikin napep ɗin shi. In dai ya tabbatar ba za a gane ba a duniyance, to zai wahala a cikin mutum 100 a samu mutum 10 su ba da. To ashe dalilin ƙarya yasa ake ganin mutunci na gaskiya. Kuma dama yanzu maganar da ake yi a duniyancen, a addinance, duk yawan littattafan da ke akwai wurin malami, ko da malamin ya yadda da hadisi, ya yadda da fikihu, ya yadda da Qur'ani, ya yadda da tarihi, duk wasu abubuwa ya yadda, to a cikin laburarin shi ko makarantar shi bai yadda a aje Qur'ani sai kuma a ɗauko wani littafi a azama Qur'ani. A ka'idar ilimi ba a yadda. Da an zo ɗora ma za a ce nan Qur'ani ne, shi ake maidowa sama. Duk abin da aka tara gaba ki duk yawan ƙazantar da ka tara cikin laburarin ka, Qur'ani shi za a aza sama. In ma wani ya azama Qur'ani wani littafi, sai a ce ka nan ko Qur'ani ne. Ka san dalili? Saboda ai shi cikin littafin masu shi sun yadda ciki akwai ƙarya akwai gaskiya, haka suka ce. Sun yadda cewa cikin littafin nan nasu ƙarya ne da gaskiya a haɗe, sai suke cewa ma akwai da'ifi, akwai haɗa makzub, wato wanda shi wannan hadisin makzub ne, da jin shi abin ƙaryatawa ne. Kai, akwai mawdu'i. Abin da ake kira mawdu'i shine ƙirƙirarren hadisin da a duniya ba a ma taɓa sa shi a matsayin hadisi ba, amma kuma ga ƙala Rasulullahi a jikin shi, wanda su ɗin ma sun yadda ƙirƙire ne. Sai Allah ce, ah, to kai yanzu da kake riƙe da gaskiya, wannan kuma yake riƙe da zato, to in aka aza su a sikeli, wa ma yattabi'u aksaruhum.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا. إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma yattabi'u aksaruhum, yawancin mutane babu abin da suke bi illa zannan, sai dai zato. Sai Allah ce to inna zanna la yughni min alhaqqi shay'an. Shi kuma zato, in dai ana magana gaskiya, to ga gaskiya ta zo, zato kuma ya zo, Allah ce ba a haɗa su. Masu laifi ne aka je kotu ana gardama waye gasar da aka yi, sai ya zama wani ya ce ni ina da shaida. Aka ce waye shaida ka? Sai ka zo da mutum, sai ya ce to gaskiya tsakani da Allah wannan abu ni ma ina Legas, wane ya tura man ta WhatsApp ya ce an ce an yi kaza. Wannan kuma ya zo ya ce shi gaban shi aka yi abun. Shin idan ana neman shaidawa za a ɗauka? Inna zanna la yughni min alhaqi shay'an. Dan haka in aka ce ga magana Allah ga kuma zato, to ba a haɗa su. Kuma duk yadda ake so a liƙa irin waɗannan hadisai a ce wai magana ce ta annabi, wato wani abun ya ƙi daidai da hankali. Ka san dalili? Shin in ka ce su ma wannan hadisai wahayi ne, ka ce ƙur'anin shi ma wahayi ne, shine tambayar da muka yi. Shin wai idan shi annabin Jibrilu ya zo kawo mashi wannan saƙon, in ya zo kasawa yake biyu, ayya, kasawa yake biyu, ya ce mashi wannan kaga magana Allah ce, ga ta an yi wahayi an ce a kawo ma daga wurin Allah. Wannan kuma magana ka ce, ita ma aka yi wahayi aka ce in kawo maka. Saurara ka ji fa. Ya taho da, tunda sun ce hadisin wahayi ne, to yanzu shi Jibrilu shi zai taho da abin kala biyu, sai ya ce to kaga wannan magana Allah ce, gata. Wannan kuma magana ka ce, amma ita taka sai an ba da an tace, dan a hidda da'ifi, a hidda mai rauni, a hidda mara rauni. In dai wahayi ne kenan, tawa waye da su su biyu, ya ce ga magana Allah ita babu kokonto ciki, amma kuma ga magana ka ita ma aka ce a kawo maka. Wanda kai wannan magana sai a ce to ai ba aiki da hankali. Ba aiki da hankali. Inda ba aiki da hankali kuwa, to shari'ar musuluncin duka ta rushe, domin Allah cewa yayi afala taqilun, shin me yasa ba za ku hankalta ba? Duk labarin da za a baka a Qur'ani sai a ce maka laqad kana fi qasasihim
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Waƙafi ɗaya.
ما كان حديثا يفترى.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun. Allah ce akwai abun lura a cikin kissoshin labarin Yusuf da aka baka da duk wani tarihi da ke cikin Qur'ani. Allah ce ibratun, abun lura ne, amma ga suwa? Li ulil albab, ga masu hankali. Ah, to ya kuma kace ba aiki da hankali, shi kuma Allah ya ce littafin na masu hankali ne? Eh? Da haka shi yasa idan za a kawo wancan din saboda a yi ma hikima, sai an ci gaba da hikima, ana cewa an wane daga wane, wane kuma ya anso wurin wane, sai an gama shiryawa can sai a liƙa ma manzo Allah wannan ƙaryar da aka taho da ita. Shi kuma Allah in ya tashi gaya maka bai tsoron kowa, zai gaya ma Allah ya ce wa qala Allahu la tattakizu.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين.
Kai tsaye kawai aka ce ma wa qala Allahu, Allah ya ce. Gidan biyu ne, wa qala Allahu inni ma'akum.
وقال الله إني معكم.
لئن
لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا.
Wa aqrartumullaha. La ukaffiranna ankum.
لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Man kafara ba'da zalika minkum.
ومن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Shi Allah kawai in ya tashi magana sai ya ce ma wa qala Allahu, Allah ya ce, ba biye biye ba, sai an biyo wurin kowa ba. Saboda haka zai ba da saƙon ne zuwa ga Annabi Muhammad, shi kuma Muhammad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon zuwa ga al'umma ba kewaye kewaye. Amma a ce wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane. Kuma muka bincika a tarihi, ashe Imam Bukhari ma kwata kwata bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba ma. Ba fa sahabi ba, bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba. Kuma can wata ƙasa, ƙasar Uzbekistan, can yankin Pakistan, can aka haife shi, can yayo maholki ya baka shi a matsayin addini. Kuma yanzu a batta tasliman jadaliyan, mu yadda cewa shi littafin nan na mutane na hadisi ciki akwai ƙarya akwai gaskiya haɗe, a batta ma wasu hadisan gaskiya ne, wasu kuma ƙarya ne. To sai mu tambaya mu ji, a addinin musulunci Allah ya yarda a haɗa ƙarya da gaskiya kuma a yi aiki da shi a littafin addini? Ya ce ma wala talbisul haqqa.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Allah ce ahir wala talbisul haqqa bil batil, kakku ruhe gaskiya da ƙarya, kakku yadda ku haɗa su ma wuri ɗaya, balle wata ta ruhe wata. Domin yanzu ko gaban alƙali ne ba aka je shaida, sai da aka je gaban alƙali aka tambaye ka kana shaida, ka ce ina shaida, ranka daɗe. To me ka sani game da wani abu? Sai ka miƙe ka ci gaba da bayani, kai bayani sai da kai minti 10 a kotu kana bayani ana girgiza kai, sai ka ce to ranka ya daɗe, amma cikin maganganun nan nawa akwai ƙarya akwai gaskiya, don haka sai ka tace. Wallahi sai ka riga wanda aka kawo shiga kurkuku in ka saki. Alƙali a kotu, jama'a sun taru, ka gama magana ka ce ciki akwai ƙarya akwai gaskiya. To yanzu shi ma wannan littafin addini wai ciki akwai ƙarya akwai gaskiya, amma mu bayi da za mu yi bauta, wai mu aka ba mu tace, mu za mu yi bautai, tunda ai ba annabi aka kai ba aka ce tace ba, a malamai ne na mustalahu su aka ba suke tacewa. To yanzu tukun farko tunda ba su zamani da annabi ba, wa ya sa su? Shi ne addini sai an saka.
Domin duk ibada da kaga Allah ya ce ayi kaza, dalilin mallaka ne shi yayi ka. Shi ko dan adam bai mallake ka ba. Dole sai da mallaka ake bada umarni. Bari ma misali da zaka gane. Yanzu ko mace, abin da yasa kake bata umarni, ai dalilin aurenta da kai shi yasa zaka ce mata yi man kaza, ɗauko man kaza, saboda akwai mallaka. Ai akwai mata da yawa duniya. Shiga gari mana, duk matar da ka gani tana tafiya ka ce da Allah kai ma ruwa kewaye. Eh? Saboda ai rishin wannan mallakai. To su ma yanzu yan adam duk wanda suke yawo, waye mallake ka? Allah. Fa shi kul man bi yadihi malakutu
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
To saboda shi Allah, fa subhanallazi bi yadihi malakutu.
سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
وإليه ترجع. Turja'una mana gidan 15 kenan. Kenan mallaka komai hannun Allah ke, shi yasa yake baka to doka ya ce yi kaza, ka bar kaza, in ka kiya kuma ya hukunta ka, in abin ya gagare kai ka wuta. To kai ma yanzu baka da iko haka kawai ka tadda mutane bayi, an yi ka bawa, an yi ni bawa, ka ce kuma a ibada ni zaka ba doka. Kuma yanzu na buga ma misali, kai ma baka yadda kawai ka ga mace tana yau ka bata umarni, sai wanda ka aura. Wanda ka aura kuma take ma sai ka ce ɗauko ma wando na, kuma wanda ya sai daga magana duk duniya. Ko wurin babanta aka je aka ce ya aka ce cewa yin ɗauko mai wandon shi, to shi ba baya zai ce.
Allah ƙara lafiya.
Eh? Magana gyararra ce. Shi tsoho sai ci ta da abin da
Allah ƙara lafiya.
A sai a yi maka wayau, sai a ce a'a, ai yanzu abin da ke faruwa shine wai su waɗannan littattafan da su ne za ka fahimci Ƙur'ani. In ba Bukhari ba Muslim, ta yaya za a yi ka fahimci Ƙur'ani? Wannan magana ce wanda dama mutanen baya suka yi ta, suka ce abin da yasa suke bautata ma wani Allah, suka ce ba bauta mai suke yi ba, shi ke jawo su ya ƙara kusantar da su zuwa ga Allah. Wallazina takhazu min dunihi awliya.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
إن الله يحكم.
إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Kan me yaƙin yankakken guda 15 ne, shine yaƙin 11, shine yaƙin ɗin kan me yaƙin yankakke 11, shine Allah mai ya ƙare cikin izawa kamana wannan shi akun fi ma la ta'lamun. Shine Allah mai girma ɗaukaka yake gaya muku, yace ah, wallazina takhazu min dunihi awliya, waɗanda kuka riƙa koma bayan Allah, sai suke cewa ma na abuduhum, wai waɗanda suka riƙi wani abu koma bayan Allah, sai suke cewa mu ba bautata musu muke ba, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Su ne suke kusantar da mu ga Allah kusanta ta daraja, saboda su suka san Allah, mu ba mu san Allah ba, su za su ƙara matsa mu. Kamar yanzu dai ka ce su waɗannan littattafan ai su za su sa mu san Qur'ani. To ai da an san Qur'ani kan a rubuta su, ya haka aka san shi? Su din ba sanin Qur'anin suka yi ba, sai suka ce bari su yi muku bayani dan kuma ku sani. Ba su bari na ni ma in sani kamar yadda shi din ya sani. Ko kwalwa ta duk kwalwar duniya an ce ma daga taka ta kare shi kenan, duk basira ka sai an yi wanda ya yi ka basira. In dai kai ba annabi ba ne da ake ma wahayi, kowace irin basira gare ka, wallahi sai an yi wanda ya yi ka basira. To idan ka riga ka faɗi hukunci ka ce kaza ɗin nan hukuncin shi kaza, wai da an samu wani ya zo ya fahimci abin da ya fi ka fahimta, sai a ce ai wani ba haka ya ce ba, shi waye sa shi dan waye? Eh? Wasu a ce wai ƙara matsa za su. Allah ya ce dama can famar da aka yi ta yi da kafirai kenan, dama in aka tambaye su wa ya halicce su, sun san Allah ya halicce su, amma abin da ba su yarda ba shine ba su yarda su kaɗaita shi ba, sai sun haɗa hukuncin shi da wannan. Wala in sa'alta man khalaqa samawati wal
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Ƙara mashi wani, wala in sa'alta man khalaqahum.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله، فأنى يؤفكون.
Ƙara wani kuma da wani salon, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda wa sakkara shamsa.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله.
Ba a kwanta tare ba, ba a tashi tare malam tashi in ba sha dare ba an sha rana. Allah ce wala in sa'altahum, in ka tambaye su, man khalaqahum, wa ya halicce su, la yaqulun Allah, sai su ce Allah ne. Shine la yaqulun Allah, sai su ce Allah ne ya halicce su. To dama ashe Ko kafiran da sun san Allah ya halicce su, domin har rantsuwa suke yi da shi su ce ba za a tada su. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت.
Ƙara wani, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن.
Ƙara wani, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum.
ولئن سألتهم من خلق وأقسموا بالله جهد أيمانهم
Wa aqsamu billahi jahda la in ja'atuhum ayatun.
لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Kaji, wa aqsamu billahi jahada aymanihim, su kafirai ne suka yi rantsuwa iya rantsuwarsu. Da wa suka rantse? Wa aqsamu billahi, sun rantse da Allah, suka ce la yab'asullahu may yamutu, wai Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Kenan sun yarda akwai Allah, har ma suna rantsuwa da shi. Amma ina aka samu matsala da su? Da aka gaya masu wala yushriku fi hukumihi ahada.
ولا يشرك في حكمه أحدا.
Inda aka samu matsala da su, aka ce to shi in Allah ya yi hukunci, to kuma ba a haɗa hukuncin Allah da na wani. Ko yau maganar da ake yi fa, idan kotun koli ta yanke hukunci, baka zuwa kotun jiha haka tambaya. In dai aka ce kotun koli ce ta yanke hukunci, wallahu ya hukumu la mu'aqqiba.
والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Wallahu ya hukumu, Allah shi ke hukunci, kuma la mu'aqqiba li hukumihi, ba mai bin diddiki ya ce Allah me yasa kai kaza.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu a duniyance kotun koli ta yanke hukunci ba a iya tadawa. To kai kuma yau Allah ne zai yanke hukunci, kai ka ce zaka ci gyara? Eh? Kuma in ka ce bayani kai, ƙarin bayani kai, shi Allah sai ya gaya maka shi littafin shi cike yake da ƙarin bayani. Ya gaya maka kitabun fussilat.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Qur'anan. Allah ce kitabun littafi ne, fussilat ayatuhu, wanda aka rabe shi daki daki. He mim tanzilun minar rahmanir rahim.
حميم تنزيل من الرحمن الرحيم.
Shine kitabun din.
كتاب فصلت آياته.
Kaji, littafi ne da aka rarrabe shi, innahu laqaulun fasl.
إنه لقول فصل وما هو بالهزل.
Allah ce innahu, shi Qur'ani, laqaulun faslun, magana ce mai rabe ƙarya da gaskiya. Saboda haka yanzu an yi walƙiya, duniya kowa ya gane. Qur'ani shine wanda babu kokonto. Ya rage naka, ko ka ɗauki littafi mai kokonto ka bautata ma Allah ka tafi gaban shi, ko ka ɗauki littafi mara kokonto ka bautata ma Allah ka je wurin shi. Yanzu dubara ta rage ga mai shiga rijiya.